Alaihi wasallama al'umma Alƙur'ani mai girma. Wannan Alƙur'ani namu, malamai sun ce darajojin da ya jawo wa al'umman nan sun kai darajoji guda 20. Daraja ta farko da Alƙur'ani ya mana shine a cikin Alƙur'ani da ya magana Allah ne, yana nan a jikin Lauhul Mahfuz. Allah ya masa sauka iri uku. Sauka ta farko daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, sauka ta biyu daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sauka ta uku daga Baitul Izza zuwa duniya. A nan ne aka kwashe shekara 23 ana sauka da Alƙur'ani, shekara 13 a Maka, shekara 10 a Madina. Ya sauka da surori 114 da aya da 6,136. Wannan Alƙur'ani akhbarun ne wa ahkamun, yana kunshe da labarai masu inganci daga Allah, yana kunshe da hukunce-hukunce masu adalci daga Allah. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Qur'ani labaransa duka gaskiya ne, hukunce-hukuncensa duka adalci ne. Sannan sai aka saukar da shi ga annabin da ya fi kowane annabi daraja, aka saukar da shi da annabin da ya fi kowane annabi girma, aka saukar da shi da wanda ya fi kowa daraja a dukkan halittar Allah. Babu mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan aka ba Jibrilu, wanda a cikin mala'iku babu kaman mala'ika Jibrilu, to shi ya kawo Alƙur'ani. Sannan aka kawo shi a cikin watan Ramadana, watan da ya fi kowanne daraja. Aka saukar da shi a daren Lailatul Qadari, daren da ya fi kowanne daraja. Aka saukar da shi a garin da ya fi kowane daraja, shine Makka da Madina. Aka saukar da shi kuma cikin yaren da ya fi kowane yare daraja, shine yaren Larabci. A cikin yarurruka sama da 7,000 da ake da su a duniya, babu wani yare da yake da ɗaiɗaikun kalmomi da suka haura miliyan 1 zuwa 2, amma Larabci an gano yana da ɗaiɗaikun kalmomi wanda sun kai miliyan 11. Sannan Alƙur'ani, duk majalisin da ake karanta Ƙur'ani, Allah yana saukowa da mutanen gurin darajoji guda huɗu. Nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Allah zai maka abubuwa huɗu idan kana majalisin Alƙur'ani: natsuwa za ta sauka, rahama za ta sauka, mala'iku za su kewaye ku, sannan Allah zai ambace su da kan. Wannan sai a majalisin Ƙur'ani kaɗai ake samun wannan. Sannan duk wanda ya iya Ƙur'ani to ya fi kowa daraja. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Sannan kana karatun Qur'ani, kowane harafi guda ana baka lada 10 akan kowane harafi guda. So da haka lokacin da ka karanta harafi kusan 370,000, in ka nana tashi sau 10, duk saukar Ƙur'ani za ka samu lada 3,700,000. Duk sauka ɗaya lada 3,700,000, banda ladan tadabburi da sanin ma'ana da fassara. Sannan Alƙur'anin nan mai girma shine jagoran al'ummar musulmi. Man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'ala alqur'ana wara'ahu saqahu ila an-nar. Inna alqur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq. Iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Qur'ani, ku yi aiki da Qur'ani, domin Alqur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Zai ce, "Ya Allah, na hana shi bacci da daddare." Azumi zai ce, "Na hana shi cin abinci da rana, Allah ka ba mu cetonsa." Sannan a ranar alkiyama, a filin alkiyama ma sai an bambanta mutane a wajen karatunsu. Almahir bil Qur'an ma'a safaratil kirami albarara, wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alaihi shaqqun lahu ajran. Wanda ya kware a Alqur'ani yana tare da manyan mala'iku, sahunsa yana cikin mala'iku. Wanda kuma ɗan koyo ne yana da lada biyu. Duk ɗan da ya haddace Alƙur'ani za a sa masa kambin sarauta a ranar alkiyama. A ce, "Ina babanka da ya kai ka makarantar Ƙur'ani? Ina babarka da take shirya ka tafi makarantar Ƙur'ani? Ina malaminka da yake tura ka yake koya maka Ƙur'ani?" Duk su taso su dawo inuwa, a yi musu kambun sarauta saboda albarkacin Alƙur'ani. Yasa duk wata musifa an ta taso, musulmi suna korarta ne da Alƙur'ani. Cikin zikirin safe akwai karatun Alƙur'ani, qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. Cikin zikirin yamma akwai Qur'ani, qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. Zikirin bayan kowace sallah farilla akwai qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu.
Kafin ka kwanta bacci, kai haka da hannunka, ka karanta ƙulhuwallahu, ka karanta Falaki, ka karanta Nasi, ka tofa hannunka, ka shafe kanka, ka sake yi, ka shafe jikinka, ka sake yi, ka shafe kafafuwanka, za ka kwana lafiya. Duk wata musifa in dai ta mutum ce ko ta aljani, to za ta tsaya a kansa. Ba wanda ya isa ya turo maka wata musifa ta same ka mutuƙar kayi wannan. Ma ta'awwaza muta'awwidhin bi mislaihima. Mai neman tsari bai nemi tsari da abin da ya kai karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi ba. To Alƙur'ani ya yi kira da mu dage da addu'a, musamman a wannan yanayi da muke ciki. Ba abin da ya rage mana sai mu koma ga Allah. Allah ne mafitanmu. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wane ne yake amsawa mai tsananin buƙata idan ya roƙe shi? Wa yake yaye bala'i? Wa yake biyan buƙata? Wa yake ɗauke musifa? Waye mai ciyarwa? Ya ce, ya ku bayina, dukkaninku mayunwata ne, sai wanda na ci da shi. Ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ku bayina, dukkanku matsaraita ne, sai wanda na yi masa sutura. Ku nemi sutura daga gare ni, zan yi muku sutura. Da haka Allah shine mai ciyarwa, shine mai shayarwa, shine mai tufatarwa. Arziki yana hannun Allah. Farashin kaya, saukansu da hawansu yana hannun Allah. Shi yasa wata ran da farashi ya tashi, sai aka yi gungu-gungu aka samu manzon Allah alaihi salatu wassalam. Suka ce, ya Rasulullah, farashi ya tashi, ka yanke farashi. Ya ce, a'a, ina son fita duniya babu wanda yake bi na wani abu. Ku je ku koma ga Allah, shine mai ɗaga farashi, shine mai sauke farashi. Ku gyara halayen ku, gyara ɗabi'o'in ku, gyara alaƙa ku da Allah. Allah shi yake ɗaga farashi, yake sauke farashi. Yace yanzu wani ya siyo da tsada, wani ya siyo da arha, in na yanke farashi wa zai cutu, wa zai amfana? Saboda haka ya ce ku koma ga Allah, Allah shine mai sa farashi, shi ke ɗaga farashi. Saboda haka mu koma ga Allah, mu roƙi Allah. Roƙon Allah ta'ala yana da ƙa'idodi, saboda shi kansa roƙon ibada ne. Yasa Allah ta'ala ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kace Allahnku ya ce ku kira ni zan amsa muku. Waɗanda suke yin girman kai ga barin bauta mun za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Sannan ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce ni kam ina kusa. Ujibu da'awatad da'i iza da'an. Ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li. To ni ma in na kira ku, ku amsa. In Allah ya ce a yi fa a tashi a yi. In Allah ya ce a bari fa a bari. In fa ya bayar a yi godiya. In ya hana a yi haƙuri. In an yi laifi a tuba. Dama jarabawa kenan. Wannan abun guda biyar su ne jarabawan mu. Da duk abin da Allah ya ce a yi muna yi, da duk abin da Allah ya ce a bari mun bari, da duk ni'imar da ya mana mun ce mun gode, da duk jaraba da ya mana mun yi haƙuri, da duk laifin da muka yi mun tuba, da ba za mu samu kan macin wannan hali ba. So da haka an sa mu mu yi, ba ma yi, ko muna yi baya baya. An ce mu bari, wasu sun bari, wasu sun ƙi su bari. Wanda ba su barin ba su suke jawo waɗanda suka barin. Domin idan musifa ta zo ba iya mai laifi take shafa ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina in ta sauka ba iya wanda ya jawo ta za ta shafa ba. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ce misalin masu gyara da masu barna kamar misalin tawaga biyu ce suka hau jirgin ruwa. Jirgin ruwan yana da sama yana da ƙasa. Sai kashi na farko suke cikin jirgin, kashi na biyu suna saman jirgin. Wanda suke cikin sai suka ga duk sanda suka buƙaci ruwa sai sun gaya wa na saman su ɗebo musu su tura musu ciki. Sai wani ya ba da shawara, a to mu da su wa ya fi kusa da ruwa? Tunda mun fi kusa da ruwa mu huda mana mu dinga sha. Sai na sama suka ji ana shawarar za a huda jirgin. To yanzu ɗayan biyu ne, in ma su shiru a huda jirgi, na sama su halaka, na ƙasa su halaka. Wa in ma na saman su tada bore su ce ba su yadda a huda jirgin nan ba domin a tsira gaba ɗaya. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta masu barna da masu gyara. Wanda suka ga ana yin laifi suka ja bakin su suka shiru, suka ce ai ba ɗana ne yake ba, ba matata ce take ba, ba a gidana ake ba, ba unguwarmu ake ba, ba a jihar mu ake ba, ba ni nake ba, can gare su. Ka koma gefe kana kallon ana barna, baka ba da shawara ba, baka yi wa'azi ba, baka yi jan hankali ba, baka sanar da hukuma ba, baka yi turba, baka yi Allah wadai ba, ka goyi baya ma wasu lokutan ma kai ka aikata din. To sai Allah in ya saukar da bala'i sakamakon wannan makocin naka, sai kaga ya shigo har cikin gidanka. Domin bala'i na so yake yi, na so yake yi. Da an zubar da shi a nan to sai ya na so ya tafi ko ina. Amma in aka hana yin sa gaba ɗaya, to da mai yin da mara yin duka sai a samu tsira wajen Allah ranar alkiyama. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah ta'ala Hayyun karimun. Allah ta'ala mai kunya ne, kuma Allah mai kirki ne, mai karamci ne. Yastahayi min abdihi, Allah yana jin kunyar bawansa, iza rafa'a yadayhi ilai an yaruddahuma sifran. Ka daga hannu ka ce, Allah, ina da damuwa, ina da buƙata, ina roƙonka, ina tawassali, ni ba kowa ba ne, kai ne mai komai, kai mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne, ka san ni, ka gan ni, ka ba wani na gani, Allah ni ma ka bani. To Allah ba zai da hannunka haka kawai ba, sai ya maka ɗayan abubuwa guda uku. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, ma min muslimin yad'u bi da'awatin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa atahu Allahu biha ihda thalasin. Babu wani mai addu'a da zai ɗaga hannu ya gaya wa Allah damuwa, a cikin damuwan nan babu sabo, a cikin damuwan nan babu yanke zumunta, sai Allah ya bashi buƙatarsa ta ɗayan hanyoyi guda uku. Da aka bishara ga masu addu'a. Wani zai ce, malam, na yi addu'an nan, na yi addu'an nan, amma na ji shiru. Akramakallah, baka ji shiru ba. Ai ganin ka ɗin ma shi yake nuna an amsa addu'ar. Na'am, dalilin da ya sa muka ce amsa addu'a ka, akwai gidan mahaukata, kana ciki? Cike yake da mahaukata, kai Allah ya baka hankali. Kurkuku cike yake da ɗaurarru, kai Allah ya baka yanci. Makabarta cike take da matattu, kai Allah ya baka rai. Na'am, asibiti cike yake da marasa lafiya, kai Allah ya baka lafiya, kuma ka ce ba a yi ma komai ba. Mara lafiyan nan da zai ba da duk abin da ya mallaka ya samu lafiya, zai bayar. Mahaukacin nan da zai ba da duk abin da ya mallaka ya warke ya dawo mai hankali irinka, da ya bayar. Mataccen nan da zai samu minti ɗaya a ƙara masa ya dawo duniya, da ya gyara abubuwa da yawa. An ce babu wannan lokacin. So da haka me kake jira Allah ya maka bayan wannan? Ya yi ka musulmi a cikin al'umma manzo Allah, ya baka lafiya. In ma ka ce kai baka da shi, wani ba shi da shin kuma ba yi da lafiya ko ba shi da abin da zai sai maganin, kuma yana nena rayuwarsa a haka. Jama'a, wani fa ba shi da yatsu, amma haka yake rayuwa kuma yana godewa Allah. Wani ba shi da kafa, haka yake rayuwa yake godewa Allah. Wani ba shi da ido, haka yake rayuwa yake godewa Allah. Wani baya ji baya gani, haka yake rayuwa yake godewa Allah. Duk Allah ya maka waɗannan, ka ce kuma kana jira sai ya baka wani abu daban. Ya baka imani, ya yi ka musulmi, ya yi ka musulmi, kuma musuluncin nan ba a sai da shi a kasuwa, ba a gada, ba a raba shi, ba a raba shi, ba a ba da kyauta, ba a ba da kyauta. Allah kadai ne, Allah kadai ne ya shirye da mutum ya yi ka musulmi, ya yi ka musulmi, ka mutu a musulunci, ka mutu a musulunci, arziki lahira na dindindin ka same shi. Balle wannan duniya, balle wannan duniya da yan kwanaki ne, yan lokaci ne. Za ka ya ce za a amsa addu'a ka ta hanya uku: imma an yaddakhila lahu fil akhirah, ko dai Allah ya aje maka a lahira. Kai ba wani ibada kake yi sosai ba, kake ta addu'a, Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. To sai Allah ta'ala ya ta tara maka, sai ka zo lahira ka ga tilin aiki, tilin lada. Ka ce, yaushe ne wannan aikin? A ce addu'o'in da kai ta yi ne, kai ta roƙon ai ma kaza a baka kaza, ai ma kaza a baka kaza, shine Allah ya tara maka a lahira dan ya maka gata ka zo ka tarar da ladan. Wani abun kuma ɗanka zai bi ko jikanka. Akwai wanda ya ce, wallahi na roƙi abu malam, na roƙi abu, amma da Allah ya tashi sai ba ɗana, sai ba ɗana. Na ce wata ran ma jikanka zai ba. Sai kaga wani jikan ya shahara, ya yi kuɗi, ko ya yi ilimi, ko ya yi wadata, ko ya yi fasaha, ko ya yi zama mai amfani. A ta cewa, to wannan ɗan gidan waye? Addu'ar kakansa ce, akramakallah. Addu'a Annabi Ibrahim ai ta ce, rabbana wa ba'as fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ni addu'ar Annabi Ibrahim ne. Don haka kada mutum ya yanke, kada ya tsorata, kada ya daina addu'a, ganin cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana amsa addu'a ɗayan ku mutuƙar bai gaggawa ba, bai yi sauri ba, bai yanke tsammani ba, ya ce ni na yi na yi na gaji. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roki Allah da sa rai da sakankancewa cewa Allah zai baku abin da kuke so. Imma an yasrifa anhum min as-su'i mithlaha, ko kuma akwai wata musifa da ta taho, akwai wata karaya ko targaɗe ko faɗuwa ko gobara ko asara ko wata musifa da za ta zo maka, kana ta addu'a sai Allah ya dunkule wannan addu'a taka sai ta zama makami, sai ta tunkari wannan bala'in naka. Malam Ibnu Qayyim a cikin littafinsa na Adda'u wad-Dawa ya ce idan kana addu'a sai Allah ya maida addu'a ta zame maka garkuwa. Idan musifa ta taho sai su ta faɗa da wannan addu'a taka. Yace to idan addu'ar taka ita ce tafi bala'in ƙarfi, sai ta tunkuɗe bala'in, ta kayar da shi, ta danne shi, ta binne shi. Sai kai ta rayuwa baka ganin wata musifa, ka ce alhamdulillah.
Ko kuma idan bala'in ne ya fi addu'a taka ƙarfi, sai su yi kokawa, sai shi bala'in ya kada addu'a ka sai ya zo, amma ba zai zo da ƙarfi ba saboda addu'a ta rage masa ƙarfi. Ko kuma addu'an naka da bala'in kansu ɗaya, sai su ta kokawa. Bala'i na cewa sai ya faɗo maka, addu'a tana cewa baka isa ba, kai kuma kana ta harkokinka. Ana can ana kokawa da addu'o'inka da bala'in da aka turo maka. Addu'an ta yi ƙarfi, bala'in ya yi ƙarfi, suna can suna ta karo, kai kuma kana nan kana harkokinka. Da Allah yana nuna mana abin da zai faru gobe, da ba za mu taru a masallacin nan ba. Domin abin da zai faru goben nan da jibi da gata daga nan har zuwa shekaru, da ka leƙo. Wani yanzu ya leƙo ya ga ba zai ciniki ba, ya zo kasuwa. Wani ya leƙo ya ga mutuwa zai tafiya. Wani ya leƙo ya ga matan nan ba za ta haihu ba, zai aure ta. Wani ya haihu ya ga cewa asara zai yi ma a kayan da ya siya, zai siya. Komai tsayawa zai. Amma Allah ta'ala sai ya sa gaibu domin mu ci gaba da rayuwarmu. Shi kuma ya ci gaba da aikinsa na shi Allah ne. Ya tazartar da hukuncinsa a kanmu. Duk abin da ya kawo mana mai daɗi ko mara daɗi sai mu karɓa mu masa godiya. Sharrihi wa khairihi. Da mai daɗin da mara daɗin duk daga Allah ne, sai mu karɓa mu ce Allah mun gode. Saboda haka jama'a mu ci gaba da godiyar Allah, mu ci gaba da koma Allah. Sannan ya ce ko kuma sai sahabbai suka ce to fa za mu yawaita addu'a. Sai ya ce Allahu aksar. Allah yana da abin da ba za ku kure shi ba. Ku ci gaba da roƙo, shi kuma zai ci gaba da baku. Addu'a tana da ladubba da yawa. Daga cikin ladabinta akwai tsarkake niyya, akwai farawa da yabo ga Allah da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sakankancewa da addu'a, akwai sa naci, akwai halarto da zuciya, akwai yin addu'a a kowane hali, akwai kuma kada mutum ya yi mummuna addu'a ga kansa ko iyalansa, akwai yin addu'a cikin dare, akwai kuma mutum ya yarda cewa ya aikata laifi ya nemi gafara, akwai kankan da kai, akwai kuma maimaita addu'a sau uku, akwai fuskantar alƙibla, akwai ɗaga hannu, akwai yin alwala kafin a fara addu'a, akwai kada mutum ya wuce gona da iri a cikin addu'a, kada mutum kuma ya ta la'antar mutane. Musulunci ba addinin la'ana da tsinuwa da zagi ba ne. Annabi alaihi salatu ya ce ni ba na la'anta, ba na zagi, sai dai ne addu'a Allah ya shirya. To da kan kaji mutum yana ta la'anta, yana ta zagi, yana ta tsinuwa, yana ta mummuna addu'a a kansa ko akan matansa ko iyalansa ko shugabanninsa ko ƙasarsa, to wannan mutumin sai mu ce kada Allah ya amsa wannan addu'a taka. Domin wani amsa addu'arsa shi ma fa akwai wanda fa ya ce ya shiga uku, da abin yawa sai ya ce ya shiga miliyan 3. Yanzu dan Allah ukun ma an ka shiga wa zai fito da kai in ba Allah ba, balle ka shiga miliyan 3. To da ka mu daina sa kanmu a bala'i. Ka daina wa 'ya'yanka mummuna addu'a, komai ɗanka ya maka ka ce Allah ya shirye shi. In yi abin kirki Allah ya masa addu'a, in yi mummuna Allah ya shirye shi. Matarka duk irin laifin da ta maka kaka tsine mata, domin ita take haihuwa. In tsinuwar ta shiga mahaifarta ta biyo ɗan, sai ya gaura mamari saboda tsinanne ne. Ko me ya maka ce Allah ya shirye, ko maka ce Allah ya shirye ki, Allah ya gyara halayenki. Kaka ce ka shiga uku ka lalace. Kaka wa abin hawanka mummuna addu'a, kaka wa gidanka a mummuna addu'a, don kaka dace da lokacin da ake amsa addu'a ka shiga bala'i. Yan uwa, daga cikin lokacin da ake amsa addu'a akwai ranar Juma'a. Ranar Juma'a daidai ana sallar Juma'a, daidai ana huɗuba, lokaci ne da ka ƙudire abin da kake so ka gaya wa Allah. Bayan la'asar zuwa faɗuwar rana lokaci ne mai albarka da ake amsa addu'a. In mutum yana bayan la'asar, duk bayan lokaci ka dinga addu'a, duk bayan lokaci ka dinga addu'a har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Akwai kamun kafa da tawassali da sunayen Allah masu girma. Akwai yin addu'a ta hanyar wato yin tawassali da wani aiki da kai mai kyau, ko kama kafa da sunan Allah, ko ka nemi wani mutumin arziki ka ce da Allah an tashi a samu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka, Allah ka bamu. Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka kanka da laifuffukanmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah muna cikin wani hali mun yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ula, Allah ka kawo mana alheri. Allah muna jin yunwa ka ciyar da mu. Allah muna tsiraici ka wato yi mana tufafi. Allah muna cikin ishirwa ka bamu ruwa. Allah muna cikin tsoro ka amintar da mu. Allah ba yadda za mu sai mun dawo gare ka, mun dawo gare ka, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah wannan ƙasa ta mu kai mata albarka. Halin da muke ciki na kunci da fatara da musifa da bala'i da kashe-kashe da ciwuka, Allah ka yaye mana. Allah ka kalle mu da rahamarka da jin kanka da afuwarka da gafararka da yafiyarka da kau da kanka, Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka yi wa ƙasar nan tamu albarka. Allah ka kare mu daga fitina da tashin hankali da faɗace-faɗace da rigingimu da zubar da jini da yaƙi. Allah duka tsare mu. Allah kai mana albarka, ka wa 'ya'yanmu albarka, ka wa matanmu albarka, ka wa gidajenmu albarka. Allah muna sana'o'i ka sa wa sana'o'in albarka. Wasu kasuwanci suke, ka wa kasuwancinsu albarka. Wasu kiwo suke, Allah ka wa kiwonsu albarka. Wasu noma suke, Allah ka wa nomansu albarka. Wasu aiki suke, Allah ka wa aikinsu albarka. Allah muna roƙonka ka shiri shugabanninmu, ka datar da su zuwa ga daidai daidai.
Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. In sun ɗauko abin kirki, Allah ka ba su ikon yi. In sun ɗauko kuskure, Allah ka gane da su su gane. Allah sa su zama rahama a gare mu. Allah za su zama masu adalci, zama masu gaskiya, masu amana, masu tausayi, masu sauraron damuwar jama'a da kuma yin aiki don al'umma ta amfana. Allah ka ba su dacewa, kai musu muwafaka. Allah kada ka gajiyar da su. Allah ka ba malaman mu, ka yawa malaman mu albarka, ka ba su dacewa. Akwai dan uwan mu Malam Abubakar Giro Argungun, yana cikin malamai masu wa'azi, sama da shekara 40 ya kewaye ko ina a ƙasashen nan yana isar da saƙon Allah. Allah ya masa rasuwa. Allah ka yi masa rahama, ka ji kansa, da sauran malamai gaba ɗaya Allah ka ji kansu. Allah ka sa shi aljannar firdausi. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rai da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa qumu li salatikum.